Ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barka da kasancewa da ni a cikin sabon shirin Tafiya Mai Nisa. Shirin da yake tattaunawa da masana, mahukunta da masu faɗa aji a arewacin Najeriya. A inda muke tattaunawa da fashin baki don ganin yadda suka gudanar da rayuwarsu da kuma irin tafiyar da suka yi har suka kai inda suka kai. A wannan karon shirin ya yi tattaki ne domin tattaunawa da ɗaya daga cikin jagororin arewacin Najeriya waɗanda suka ba da gudunmawa a fannoni daban-daban, wato Malam Yahaya Abdulkarim, tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma tsohon minista a lokacin General Olusegun Obasanjo. Barka da shigowa cikin shirin Tafiya Mai Nisa. To, masu kallon mu za su so su ji tarihinka a takaice.
Tarihi na, zan ba da gajeren tarihi. Ni mutumin Zamfara ne, a Talata Mafara precise. Na yi firamare a nan da Kwatarkwashi boarding kamin in je makarantar secondary school ta wadda ake ce makarantar lardi, Provincial Secondary School, Sokoto. To, briefly dai, irin wancan lokaci da muka yi, kusan a ilimi ana neman quality, ba mass ilimi ake yi ba, sai an zaɓa.
Nagarta.
A bambanci da yanzu da tura mutane kawai ake yi daga aji kaza aji kaza. Lokacin mu, kowane stage, kowane mataki sai a maka jarabawa, in ka ci ka wuce, in baka ci ba ka tsaya nan. To haka muka tafi. At one time ma ina ganin lokacin da zo senior primary school daga Talata Mafara, ni kaɗai na zo. Duk ajin mu yan 30, ni kaɗai na samu zuwa boarding primary school a Kwatarkwashi. Kaga akwai bambancin da irin yadda ake tafiya da ilimi na yanzu. To, bayan shi dai na yi bayan secondary school na shiga course na sakatare a wata makaranta da ake cewa FTC Kaduna. Na fara, na yi har shekara ɗaya ina koyon wannan aiki, na bari na koma College of Education Zaria. Daga nan kuma na je na zama malamin makaranta. Bayan zama na malamin makaranta kuma, a lokacin North West akwai ƙarancin turawan ilimi, turawan mulki da ake ce ma administrative officers. Sai aka ɗauke mu aka kai mu Zaria. Ina ɗaya daga cikin wanda aka zaɓa daga nan cikin Northern State duka, ba wai Sokoto ɗaya ba, ba North West ɗaya ba, don lokacin muna North West. North West comprising present Niger, Kebbi and Zamfara and Sokoto, North West State. To a lokacin ne muka zo ABU, muka 2 years muna koyon mulki. Na fara da zama ADO, wanda ake ce ma ADO, Assistant District Officer, wanda yake lokacin kun san akwai local authorities, babu local government lokacin. Sarakuna su ne head of the native local authority. Mu kuma muna supervising nasu abubuwan da suke yi, muna supervising wannan. Na yi zama a Bida, na yi zama a Agaie Lafai, na yi zama Minna da Kwantagora kuma. To daga baya na koma Sokoto, inda na aka sa ni a mataimakin census officer 1973 census wanda aka yi. Bayan an gama census na koma ministry a Northwest. Daga nan aka yi, ina nan Ministry of Health, har aka yi mana, aka yi coup na Murtala, inda daga baya aka yi Niger State, aka yi da Niger State, aka kasa Northwest kashi biyu, Niger da Sokoto. To ina cikin nan lokacin kuma sai aka ce in koma Argungu in zama wani abu da ke cewa secretary, division secretary, wanda yake ya yi DO, ya yi ADO, wanda supervising wannan local government, native local authority. Ina Argungu kuma aka ƙara mana da Birnin Kebbi, wato almost Kebbi State minus Zuru. Ina secretary. To daga baya sai aka yi local government. Da aka yi local government sun dawo jiha. To ina jiha aka sa ni sakataren FEDECO, wanda yake hukuma ce ta zaɓe. Ni na yi wannan zaɓe na 1978 wanda ya kawo gwamnatin 79 a Sokoto State, wanda aka zaɓi Shagari as president. Ni kuma ina Administrative secretary, chief electoral officer na wannan jiha tamu. To bayan nan sai aka sa ni zan permanent secretary. Bayan an Shehu Kangiwa kafa gwamnati, sai aka sa ni permanent secretary 1979. To bayan na kama ina nan ina political, sai kuma na tafi course a Kuru NIPSS 1980.
A Plateau State kenan.
Plateau State, wanda ya shekara ɗaya ana yi. To daga na dawo ne, to na ta go around, na yi zama permanent secretary health, education, works, education, agriculture, na dawo economic planning a 1989. To lokacin ne na ga cewa dai enough is enough. I was not ba na shiri da gwamnan sosai da sosai. Sai na ce to ya kamata in ba aiki. So I voluntarily retired. One time I just woke up and find out that I should retire. Dole in yi retire. Ya yi min sauƙi da a kore ni. To da na retire a 79, 89, sorry, 89, to an fara siyasa. Sai na shiga siyasa. Na shiga siyasa kuma kamar yadda ka sani na NRC na shiga zaɓe malasa, na samu zaɓen gwamnan Sokoto, tsohon jihar Sokoto, wadda ta yi comprising the present Zamfara da Sokoto State. Muna cikin mawuyacin lokaci lokaci, domin shugabanmu president soja ne, mu kuma gwamnoni ne wanda aka zaɓa. Amma mu muna ganin cewa lokacin mu kanmu mun san cewa gwamnan is not stable, ba ta tsaya daidai ba. NRC, NRC, NRC. To lokacin ne a president ya ce ai wannan, ai wannan, ai wannan, dai muka ga cewa akwai matsala, domin an yi primaries lokacin su Shinkafi, amma duk da haka gwamnati soke zaɓen, aka sake aka sa su Abiola, aka sake muka sake wani A4 wanda yake layi ake shiga a zaɓi mutum. Mu NRC da mun convention ɗin mu.
Tinke kenan.
Tinke, mun convention ɗin mu a Port Harcourt, inda muka yi producing Tofa as presidential candidate. Su kuma Sun yi a Jos.
Bashir Tofa.
Suka yi producing Abiola. To mu NRC kusan muna da ɗan backing na government bisa ga SDP. Amma saboda wasu dalilai da aka yi zaɓe, obviously Abiola ci zaɓe. Amma my colleague a Kano, Gaya, Kabiru Gaya.
Kabiru Gaya.
NRC yake yi, amma Tofa ya ci zaɓe a Kano, Abiola ci zaɓe a Kano. To ana cikin wannan ne sai aka annulling zaɓen, aka soke zaɓen gaba ɗaya. To a nan ne aka samu matsala, su kansu sojoji sai suka zama suka rabu. Mu sai muka ji tsoro, mu gwamnonin da aka zaɓa. Mu mun ji tsoro, muka cewa to gwamnati ba ta tafiya sosai. Akwai matsala. Saboda in mun zo meeting muna ganin abubuwa. Har muka ba shi Babangida shawarar cewa inda yana so ya shiga zaɓe mu zaɓe shi. He was not forthcoming, bai sai nuna kamar bai da sha'awa. Haka aka ta tafiya dai har aka zo da akwai pressure daga waje, akwai pressure daga cikin gida. Gashi an yi zaɓe an soke. Sannan kuma obviously su sojojin ba gaba ba kansu ba guda yake ba. Mu mun gani muna da matsala ƙwarai da gaske. To a lokacin ne da aka tara mu, shi dai president ya yarda cewa shi step down. Muka raka shi, muka kai shi mana, muka dawo. Amma kamin ya step down, an wa sojoji ritaya. Amma shi chief of army staff ba a mishi ritaya ba, who is Abacha. Domin yana tare da mu, ya ce shi wallahi bai zuwa ko ina. Muna nan tare da shi a executive council chamber. Ce shi ba zai tafi ko ina ba, ba mai mishi ritaya. Tun lokacin muka fara jin tsoro.
Kamar wani wa'adi ka ɗauka kana matsayin gwamnan jihar Sokoto a wancan lokaci?
Kamar wa'adi kamar a'a.
Kamar wani lokaci, tsaye dogon lokaci, kamar shekara nawa kai kana kan mulki?
I just one year 11 months. Kuma 2 years virtually.
To, masu kallon mu za su ji yadda waɗanne ayyuka ne kuke alfahari da su a lokacin da ka zama gwamna a wancan lokaci?
Well, ni a lokacin nake gwamna, my first abinda kalubale nawa shine yaran Sokoto su samu education. Duk makarantar da a Sokoto na canza mata riga. Kuma na tabbatar da cewa kowace makaranta na ba ta irin abubuwan da ya kamata ta samu. Domin ni na tabbatar da cewa ba abin za ka ba mutum Sokoto in ba education ba. Domin in ka ba shi education, ka ba shi economy. Ka ba shi hanyar da zai shigo Najeriya, shi ma ya goga tare da 'yan Najeriya, ya samu abin da ya kamata ya samu. Saboda haka makarantun da ke Sokoto duk na sai musu motoci, na gyara laboratory ɗinsu, na ba su uniform, na ba su stationery, na ba su littattafai, na ba su duk abin da ke kamata ba na bayar. Kuma na tabbatar duk wanda ke ɗan Sokoto wanda ke wani lokacin wanda ke makaranta ya san haka ne. So shi ne number one priority. Sannan asibitocinmu na gyara su. Duk asibitocin Sokoto na gyara su. Na gyara asibitoci, na yi hanyoyi don, well, of course, time was short for me. Kamar misalin, kamar kaga Gusau, na fara asibiti wadda MC yanzu wanda ke nan wadda fara da mata take fara. Ina fara ta. Na nisa, na san Amina Muhammad was my consultant wadda ke United Nations. Na ta zana ta consultant.
Mutumiyar Gombe.
Mutum an Gombe ita ba. So a lokacin mun yi ayyuka gwado. Mun yi another system da na yi shine na ce duk ƙauyukan da ke kewayen Sokoto za su samu ruwa daga Sokoto. Mun bunƙasar da, mun faɗaɗa gidan ruwa yadda kamar misali daga Dange za mu kawo ruwa, za mu kawo ruwa Bodinga, za mu kawo ruwa Wamakko, za mu kawo ruwa Kware, za mu kawo ruwa Achida. Saboda haka, domin waɗannan wurare suna fama da matsalar ruwa, kuma tabbata cewa idan aka yi pumping ruwa daga Sokoto suka samu, to za su samu, za su wannan matsala. To wannan program wanda ke bayan wata su suke mana wannan program lokaci ba a iya gama shi ba lokaci na, kuma unfortunately.
To, kamar gashi da kai aka yi wancan gwagwarmaya din na yadda siyasan wancan lokacin ta kasance, gashi yanzu kuma ka kawo wannan lokaci, kuma ya kake ganin zaka kwatanta yadda ake gudanar da siyasa a wannan lokacin da lokacin da kuka yi mulki?
Well, akwai bambanci da yawa. Bambanci shine a lokacin da ake siyasa siyasa, idan za a zaɓi mutum, za a zaɓe shi ta hanyar me zai yi, me zai jiha, me zai yi, me ya yi da me zai yi, me zai iya wa jiha. To yanzu ya ga cewa an zaɓi mutum gwamna, ba sa abin da a gwamnati ba, bai yi aikin gwamnati ba, bai san gwamnati ba, bai san mutanen gwamnati ba. Contribution na shi is very little. Ba za a iya kwatanta shi da wanda ya zauna cikin jiha, ya yi aiki cikin jiha, ya samu mukami cikin jiha, ya san kowane ƙauye cikin jiha, kuma ya san abin da mutane ke bukata. Ka ɗauko wannan because maybe he has plenty of money, yana iya bribing, yana iya he can do all the rest, but I cannot say bribe or something like that. He can pay his way, yana iya biyan abinci a zaɓe shi. Yana da bambanci da wanda annan wanda ya san aikin gwamnati, wanda ke gwamnati. Lokacin da ake zaɓe, tun da muka sani da tun azal First Republic, Second Republic, abin da ake diba mai wane ya yi kamin a zaɓe shi. Contrary to what is happening now, yanzu ba haka ake yi ba. Inda ka zo
kana da kuɗi.
Kana da kuɗi, za a zaɓe ka. You get make your way. In ka shiga kai duk dambala da kai, gwamna kake. Domin gwamna yana da power, ba ai karama ba. Don in ce ma gwamna ya president power a jihar shi. Don in gwamna, president ya check and balances, gwamna bai da check and balances kamar da president yake da su. Don ka ga civil service na federal civil service is running, tana tafiya.
Amma most of our civil service in the state ba su tafiya. It's the governor that is moving, shi ke tafiya da su, which is different from abin da mu muka sani, mu da muka aikin gwamnati da. Mu ina permanent secretary, I can tell the governor to don't do this, ko ba zai yi ba, ko in kai shi ga abin da zai auku. Amma yanzu permanent secretary ko commissioner bai faɗa ma gwamnati kai kaza. Kaga akwai bambanci ƙwarai da gaske.
Ganin cewa ka fito daga ɓangaren jihar Zamfara, bayan raba jihar Zamfara da Sokoto, daga gwamnonin da aka yi kawo yanzu, bayan barin ka mulki na minista, akwai wani gwamna da ya taɓa zuwa wurinka, ko kafin ya zama gwamna ko yana kan gwamna, ya zo ya ce ya zo neman shawara?
Ba wanda bai zo wurina ba, ko kamin a zaɓe shi ko bayan an zaɓe shi, duk suna zuwa wurina, muna zauna da su mai magana. Amma magana ai daban, aikatawa daban. Shi hau in hau aka zaɓa, ka san mulki ba shi yasa don maka yi shi ba. In ka san mulki da an naɗa maka mulkin nan, sai ga cewa kowa ƙasa yake gare ka, kowa ƙasa yake gare ka. Saboda haka sai ka abin da ka ga dama shi za ka yi, abin da ka ga dama shi za ka yi. Saboda haka in ka ga in kana jin nauyi dai kai shi na sauraron ka, amma ba dole ba ne shi abin da ka ce mishi.
Ganin cewa wannan shiri yana da gaba wato da za a ɗan tsahirta ka ɗan huta, alabashi idan an dawo a cinye rabin lokacin, za mu ɗan tsahirta domin kai ma ka ɗan huta, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, kada ku sha'afa kuma kada ku shagala, kuna tare da ni Usman Mu'azu ne a cikin shirin Tafiya Mai Nisa, shirin da yake zuwa muku daga kafafenmu na Gaskiya Plus, Fact Hausa News, Wonderland TV, Al'umma TV da kuma kafar mu ta Express Media TV wadda take akan YouTube channel. Sannan za ku iya bibiya na kai tsaye akan shafina na Usman Mu'azu 20 a Instagram domin tattaunawa da ni kai tsaye ko ba da shawara game da wannan shiri na Tafiya Mai Nisa. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗora.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce dai duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fata kuna tare da ni a cikin shirin Tafiya Mai Nisa, a yayin da muke tattaunawa ɗaya daga cikin jagororin Arewa kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, wanda kuma ya minista a lokacin a Olusegun Obasanjo, wato shugaban ƙasa na wancan lokaci. Sannan kuma ya yi gwamna ne a lokacin da Ibrahim Badamasi Babangida yake jagorantar ƙasar a matsayin shugaban ƙasa. Malam Yahaya Abdulkarim, barka da dawowa cikin shirin Tafiya Mai Nisa. To, za mu so a ce ka ɗan gutsura masu kallonmu da ke kana ɗaya daga cikin waɗanda kuka yi gwagwarmaya wajen samo ita kanta jihar Zamfara ɗin. Ta yaya aka yi kuka samu wannan jiha ta Zamfara?
Ina da farkon neman Zamfara, ina da senior brother ɗina, Mutari, Sanata Mutari Abdulkarim, shi nake bima. Shi ya fara cewa ya kamata a lokacin 1980 precisely, ya zo Kaduna ce ya kamata a nemi Zamfara ta nemi jiha.
Tun kafin ka zama gwamna?
Tun kafin in zama gwamna. To a lokacin ne mutane suka fara ganin tunanin cewa ya kamata Zamfara su samu gwamna saboda dalilai da yawa. Dalilai da yawa. Don kaga Zamfara kamar mu backyard ne na Sokoto, kamar koko in ce, kamar gonar Sokoto ce, domin duk abin da ke yake ta cikin Zamfara mu tare muke da su. Neman jiha ba abin nan bane, ba yanke ƙauna bane. Ita jiha ana yin ta ne saboda ci gaba na al'umma. To bayan an yi ta irin wannan, an yi kwamitoci, inda abin ya fara yawa, muna nan sai kawai aka ji an ce an yi Kebbi State a 1990, wanda yake ita su Kebbi ba su nema ba. Zamfara ta nuna tana buƙata. To sai muka ga an yi Jihar Kebbi.
jihar Kebbi.
To wannan sai ya ƙara sa mutanen Zamfara cewa su masu ma lalle ya kamata su masu yi. To lokacin da aka yi ta kwamitoci, ana zuwa local government, local government, ana wa mutane awareness, waɗanda yake mu kuma da yake a lokacin muna cikin elders, muna gwada mutane cewa ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi. To har Allah ya sa lokacin Abacha, ita ma ba zato ba tsammanin ta zo mana, don a lokacin ma an Amma an haƙura.
Kamar an haƙura.
Sai kawai aka ji an ce ai mana za a Zamfara. Gaskiya we were not prepared, to be sincere, a lokacin ba mu shirya ba ta zo mana.
To ganin cewa kusan zaka ga kowane lokaci akwai irin ƙalubalen da ake fuskanta, kamar yadda yanzu a jihar Zamfara ake fuskantar ƙalubale na rashin tsaro. Ku a wancan lokacin wani ƙalubale kuka fuskanta makamancin wannan?
Ƙalubalen da muka fuskanta da yawa shine na rashin isassun kuɗin aiki. A lokacin ba mu da kuɗi. Kasan lokacin da muka yi gwamna, abin da ake sai da gangan crude oil dala 14 da 14. Na gaya maka cewa lokacin da nake gwamna a Sokoto da Zamfara, abin da ake bani miliyan 56 ake bani har na kusan up to the end of my time, wanda abin da ake ba local government.
Miliyan 56.
56 suna gada ga Magashi, minista na former minister na defense, shi ya bani gwamnati, shi na brigade commander, miliyan 56. To kaga da highest mai da taɓa samu har na gwamnati 84 million, a highest allocation na samu. Ba mu da kuɗi lokacin, amma muna da ƙoƙari, we are very prudent, muna ƙoƙarin abin da aka ina da ma'aikata 34,000 a lokacin. Saboda haka ba mu da kuɗi shine ƙalubalen mu. Ga muna son mai abubuwa amma ba kuɗi.
Ba kuɗi.
Ba kuɗi. A contrary abin da ke aukuwa yanzu.
Kamar litar mai a wancan lokaci nawa ake saida ta?
Naira 4.
Naira
Hudu. Gata ƙarfe ne.
Naira 4. Ikon Allah. To gashi yanzu an kawo wani zamani da ana ta cece kuce da litar man ma har ta wuce misali yadda ake maganar an cire tallafi. Ya kake jin wannan abun a ranka?
Walla ita dai gwamnati tana da gaskiya. Gwamnati tana da gaskiya. Abin nan bai ci gaba. Wato abin da ke wahal da mu, ƙasashen waje ke wahal da mu. Turawa suke wahal da mu. Har yanzu wasu sai da suna kawo mana wasu abubuwa waɗanda suke wahal da mu. Da za mu iya tsaya mu ta magana su irin su IMF da su irin su abubuwa ɗin nan, da za mu samu mu tsaya kanmu, mu yi tunanin kanmu da kanmu da kanmu.
To, wasu suna ga kamar idan aka fita sha'anin nasun kamar wasu abubuwan za su ci gaba da
Eh to, suna sun yi wayo ba za su turo mu wasu abubuwan za su cutar da mu. Su kullum abin suke so mu zan bayan su. Kullum abin da Turawa ke so mu zan bayan Turawa. Duk in mun ka hito musu ga hanya, za su hito mana wannan hanya. Suka ce mai kaza mai kaza. A lokacin Babangida, ka san ai devalue na naira lokacin ta fara zama devalued. To value ɗin ya dawo ƙasa ƙwarai da gaske. A lokacin ke gwamna naira is 14 dala, amma kamin lokacin ai naira ta dala Ta haifar da ya aka yi muka lalace muka koma har ya zama yanzu naira ta koma, dala ta koma wajen 800,000.
daraja.
To duk abin ga sinsinin Turawa ne, ba mu iya tsayawa mu tsaya daidai da kanmu mu yi tunanin abin da ya kamata mu yi ba. Idan muka tsaya muka tunani mu yi batun su, mu yi abin da ya kamata mu yi, sai mu samu mahita. Amma yanzu tallafi ɗin nan, wanga tallafi da kake gani, ba hawan 'yan Najeriya aka ba tallafi ba, West Africa aka ba tallafi. West Africa. Don duk wanda a West Africa nan ma Najeriya ka sha. Kaga lokacin ina gwamna, a lokacin da aka zo aka kawo rahoto gare ni cewa tirela 30 tashi ta ta Illela. 30.
Tirela 30.
Tirela 30 in one night. So sai na sa aka je aka duba mani, na ce director na SSS na ce a damu a gashi ina aka ina tirelolin suke. Tunda na san na hitawa na ba su kyautar tanka ta mai, an kashe ba sai an za a zuba tankan nan ba, babu wuri. Sai ta kwana 10 ba har ya ba tankan nan. Sai ta kwana 10 ana da inda za a zuba mai, ba a samu inda za a zube shi ba. Tawa is a provincial headquarter ta Niger. To ina ne ake kai min? An kuma an ka faɗa min cewa in ka kai tanka huɗu a Niamey ta ishe su. To ga 30 sun hita, ina sun ka tafi? I have to follow them. Sai na gane cewa tankokin nan ashe kewayowa suke yi su dawo Benin, su zo Cotonou, su sake su emptying a cikin ships.
A dawo da su Najeriya kuma.
La ilaha.
Ah, this is what ya sai ya ne wanda ke gudana kenan. Abubuwan can akwai kwara-kwara na nan, suna nan Benin, ai, sana'a su kenan a Kwatano. So I reported, ta faɗa ba, this is what is happening.
Malam Yahaya Abdulkarim ya yi gwamna a lokacin da ake Sokoto, sannan kuma ka zo ka yi minista. Wani irin ayyuka za ka kake kallo a matsayinka na wanda ka yi minista na wancan lokacin wanda kake alfahari da su?
Ka san da it all depends yadda mutum yake ya ɗauki abin nan. A lokacin da nake hanyoyi muke yi. To, amma na san lokacin da nake minista, sai na gano abu guda kamar gehen da minista ɗina wanda muke tare da shi, shi dai ɗan Lagos ne, kuma su suna abubuwan su can, kowa ya mutanen shi yan PDP ne. Ni kuma gwamnatin mu Sokoto, Zamfara, duk yan NPP ne. Members ɗinmu ba su iya fighting in the house, domin sai mu kai budget. Mun I realize mun kai budget, in an ka je ana yi, sai mu ga inda muka sa kuɗi, sai a ce a mai da su inda yan majalisa ke so. Yaran ba su iya zuwa, ba su iya bi. So I have to fight. Kaga hanyoyinmu lokacin da nake minista, ba ka iya zuwa Sokoto daga Gusau, haka daga Gusau zuwa Funtuwa it's terrible, haka daga Ƙaura Shinkafi zuwa Sabon Birni is bad, haka daga Gumi zuwa, well, most of my locality, what I was concerned about it, Kano people su suna ƙoƙari, Katsina suna yi, domin su member ɗinsu suna fighting for. If you have a member that cannot fight, yaran mu ko wurin budget ma ba su kwamiti, ba su zuwa. Saboda haka in aka je aka je aka je aka je, I remember I have to talk to one leader of the Senate.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci na ga state ɗin shi daga Kaduna zuwa Jos misali. Hanya is bad and he is not doing anything about it. It was his constituency. You have to fight to make sure that idan ba ka fighting ko ka zauna cikin kwamiti na abin nan, wallahi sai a ci a wace ba a yi maka komai ba. Waɗannan abubuwa I have to be following waɗanda suke kamata a yi magana a tabbatar cewa an abin nan, domin in ba a haka nan ba, ba wanda ya damu. Ka ta da ƙawa ina ruwan wani inda shi gehen shi ya samu. Haka muka yi fight, I have to fight to make sure that areas da na ga an abin nan mun make it, and we made a lot of impact. Mun yi nasara ganin cewa waɗannan abubuwa ɗin an yi su daidai.
Ganin cewa
An yi abubuwan nan daidai, cewa an samu kuɗi, an zuba, an sa, an ba da contract ɗin, kuma an yi aiki ɗin. Limit time da na yi as a minister, I did it, na san na yi shi wani insha Allah.
Ganin cewa za ka ga salon tafiyar a gudanar da matasa, an ce duk ƙasashen da suka girmama, musamman ita Najeriya, tana da mafi yawan al'umma, al'ummarta kuma kaso 70% masana sun ce matasa ne. Ya kake ganin salon tafiyar matasa a wannan lokaci?
To, kada in abin gansu su dame ni, don faɗa musu gaskiya. Matasa wani lokaci suna ta upside down.
Kamar ya?
Kamar su yanzu matasanmu ba su da hankuri. Amin a rashin hankurin su, mu lokacinmu kowa na tsayawa daidai da inda ya kamata ya tsaya. Wallahi ina har na kai kusan permanent secretary, ba ni iya ɗauka waya straight in wa babba na waya, ina jin nauyin haka nan. Amma sai ga yaro ɗan ƙarami ya ɗauko ya ma ta shi kwana kana da waya. Shi kwana. Waɗannan abubuwa ɗin suna da ban mamaki. Kuma abin da ke damun matasanmu, kowa yau in riga kasa, ka san ka daɗe kana aikin ganin jarida, ko in ka sa rigar ka mai kyau. To wanda ya kama yaro wanda ɗan shekara 16, ba daga nan ake fara ganin mutum ya zama mutum ba, irin wannan riga ya son ya sa. Mu ko lokacin mu mun san irin abin da a daidai musa. Ba ka cewa sai ka sa rigar da wani ya sa. Wani mutum yana bani labari, ya ba yaro kuɗi ya ɗinki, ya sai mai shadda ɗan shi a Kaduna. Sai yaron ya dace kuɗin ba su isa ta. Gani ni riga ta kuɗin suna isa, kai taka ba a shi ba irin take so ba. To wace irin riga haka son ka ɗinka? Wanda Shagari ya sa. Irin rigar Shagari style yake so. Shagari was the president. Shi tun ya ce da kai ce to mun shiga uku.
In dai yaro na zai cewa irin rigar da Shagari ya sa shi ita zai ka son a ɗinka mashi, to ni fa kaga akwai matsala. To abin da ke damun matasan mu kenan yanzu, matashi abin da ya ga minista ya yi, ko abin da president ya yi, ko abin da member house ya yi, ko abin da chairman local government ya yi, ko shi yake son ya yi. To waɗannan abubuwa su suke kawo wahala a society ɗin. So domin idan kowa zai iya tsaya daidai da inda Allah ya aje shi, shi ci gaba da tahiya har lokacin da ya kai inda ya kai shi, to za ka ga akwai canji ga society ɗin. Amma ina yau in ka tafi ko biki ake yi, za ka lura in ana biki yau, ka tsaya ka gani, aje kujera nan, ka ce ga kujerar gwamna ko ga ta president. To insha Allah in dai ba 'yan security sun kare ba, kowa nan wurin ya kasu ya zo, kowa sai ya kai wurin nan. Go to other countries ka gani wanda kowa ya tsaya daidai inda ya kamata ya tsaya. To munan ba mu tsayawa, samarin mu, yaran mu ba su iya tsayawa inda, ko samarin mu ba su iya tsaya daidai inda Allah ya aje su. To kaga wannan akwai matsala ƙwarai da gaske.
Ganin cewa ka fito daga jihar Zamfara, kuma a daidai wannan gabar jihar Zamfara na fama da matsalar tsaro, wanda a gwamnatocin baya suna ta ƙoƙarin yadda za a yi su magance wannan matsala, abin ya ci tura, ko na ce abin ya gagari kwandila. Yaya kake ji a ranka da waɗannan abubuwa?
Abin da ya tada ni da bacci kenan yau, wanga labari na insecurity. Saboda abin ya kai lahaula, mutane ba su da walwala, ba su da walwala, mutane ba su da walwala. Kuma ni personal opinion ɗina, laihin gwamnati ne da 'yan security ɗin. Ra'ayina kenan. Kuma wallahi wallahi na ji wani gwamna ko wani tsohon gwamna cewa wai a yi negotiation. Wallahi no amount of negotiation can solve this problem. It has to be militarily. Wallahi mutanen nan an san inda suke. Duk inda daba take an sani.
Wato sulhu dai ba shi ne.
Wallahi sulhu ba shi. Saboda da kayi sulhu ka ƙara recruiting waɗansu mutane kenan. Sai make money. Yanzu abin da wallahi da sai abin da ke faɗa mu, an kama yaron shi. An kashe ɗan uwa ne, an kama yaron shi. An kama yaron shi. Shi wanda ta da bacci yau, abin da ke faɗa mu. Wallahi da kyar sun ka samu su shi da shi aka negotiation. An ka yarda su ba da miliyan 3. An kai miliyan 3. An kai miliyan 2,800 sun ka ansa. Wallahi cewa jiya shekaran jiya sun ka dawo sun ka ce wallahi sai an cika masu miliyan 200, in ba haka nan ba su dawo. Sai da an ka ce an ka samu miliyan 200 ɗin an ka cika musu. Kuma
200,000.
Kutar kushi.
200,000.
200,000, sai da an ka cika musu 200,000 ɗin nan, sannan ya ce to yanzu ka gani kai cewa ma sun kai sun kamo emir ya sake magana.
Inna lillahi wa inna.
To wannan irin abu, wannan irin lokaci, yaya wace ƙasa ce inda za a ce an kashe mutum 100 president bai zo ba? Sai Najeriya. President bai zo ga kwamiti ɗin nan ba, gwamna bai zo ba, ba su aika ba, mutum 100 sun mutu. Ai layin su ana jana'iza. Sai ka haɗa mun duk na ganin wace ƙasa aka in ba Najeriya ba. Wallahi laifin gwamnati ne. Wallahi laifin gwamnati ne. Gwamnati ba abin da ba ta yi. Kuma 'yan security ɗinmu da su ciki, an san inda suke, an san inda mutane suke. Yanzu inda Ɗan Sadau misali, ba ka zuwa Ɗan Sadau sai an yi convoy, sai an tara mota, kuma ko a ce three times a week, da mutanen Ɗan Sadau, da mutanen Magami, da mutanen wurin duk sai ƙauyuka na can na can, sai an tara mutane sannan a tafi a yi convoy da 'yan security a je a kai mutane, kuma yanzu a dawo haka nan.
In ba wannan lokacin
To go alone. How can we go govern a government? Ai security is a gwamnati. In ba security ba gwamnati. Kai keeping na mutane, their lives and their property. Shi a first abin da gwamnati take ciki. Shi a mulki, shi a gwamnati. Keep the property of na mutane da life ɗinsu da property ɗinsu. To mutum ya zama mai property ɗin shi ba nashi ba ne. Life ɗin shi ma ba nashi ba ne. Yaron da aka kashe nan Kwatarkwashi da ake ba labari, class rana ɗaya maka shiga da uwa ta makaranta. She was killed. Duk da ce shi an kai wasu buga bindiga ka yan security suka sassare shi da adda. What is kind of nothing happen, shi kenan. Kuma ga inda suke can, an san inda suke, ga su can. We have military, we have police, we have this.
Wani shawara a daidai wannan gaba za ka ba
Wallahi ba wata shawara illa in ana tashi tsaye, a tashi a yi, a tashi ifi aiwa da gwamna. Wallahi in gwamna nake, ban sha'anin health, ban sha'anin mulki, ban sha'anin hanya, ban sha'anin, wallahi sha'anin security zan yi facing. Duk abin da na samu sai na ga cewa ƙasa ta zauna daidai. Shine number one. If in gwamna iya abin ina wani, kana gwamnati ba ka iya zuwa can wurin, kana gwamna ba ka iya zuwa ƙauyen can, ba ka iya zuwa ƙauyen can, ba ka iya zuwa ƙauyen can. Kana gwamna, mutanen ka ba ka wani ma emir ya bugu emir bandit ko da emir ta talahim. Yanzu kuma da mulki ba ku ba, mulki ya komo gare mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Emir ce lallai haka ne.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu gimtse shirin a yayin da muka ɗau rabin sa'a muna tattaunawa da Malam Yahaya Abdulkarim, tsohon gwamna a jihar Sokoto, sannan kuma tsohon minista a lokacin Obasanjo, wato ministan ayyuka. Sannan mun tattauna ne da shi akan yadda suka gudanar da mulkin su, yadda suka ɗau dogon lokaci suna ƙoƙarin yadda za su haɗa kan mutane a arewacin Najeriya domin a samu kishin ƙasar kuma a yi tafiya ɗaya ba tare da ƙabilanci ko nuna bambance-bambance na addini ko yare ba. Da fatan waɗanda ake wannan shiri domin su suna sauraro kuma suna kallon wannan shiri, sannan kuma suna amfana da abin da ake tattaunawa a cikin shirin. A madadin gidajen talabijin da suke haska wannan shiri, wato Gaskiya Plus, Fact Hausa News, Al'umma TV da kuma Wonderland TV da kuma Hijira TV. Za mu gimtse shiri a daidai wannan lokaci, alabashi wani lokacin za ku gan mu da wani babban bakon domin sake tattaunawa da shi akan abubuwan da suka shafi rayuwarsa da kuma yadda za a gyara ƙasar. Sunana Usman Mu'azu, nake cewa mu huta lafiya.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.